Assalamu alaikum. To alhamdulillah, aka ce komai da lokacinsa, duk abin da lokacinsa ya yi, to shi ne wanda za a yi, wanda lokacinsa bai kai ba kuma ba za a yi ba. Babanmu General Darme Abdurrahman Tchiani, da izinin Allah, 4 ga wanga watan na 10 da muke cikinsa shekarar 2025 in nan da muke cikinta. Da izinin Allah, ran 4 ga wanga watan, babanmu za ya kai ziyara a jihar Tillaberi. Alhamdulillah. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tahiyar da babanmu lafiya, ya sauke sa lafiya, ya kuma dawo da shi lafiya. Alhamdulillah. 'Yan jihar Tillaberi, albishirinku da dukkan 'yan ƙasarmu ta Nijar. Kira ga dukkan 'yan jihar Tillaberi, ku hito ƙwanku da ƙwarƙwatarku. Ku nuna ma babanmu kuma shugabanmu, ku nuna masa irin son da Allah ya sa a cikin zukatanku nasa. Yana da kyau 'yan jihar Tillaberi ku ba wa maraɗa kunya, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku, ku nuna ma babanmu iya soyayya wadda Allah ya sa tasa a cikin zukatanku. 'Yan ƙasa, mu ci gaba da addu'a, ƙasanmu tana kan alkhairi. Wannan ziyarar ta babanmu General Darme Abdurrahman Tchiani a cikin wannan jiha babbar ziyara ce wadda take da matuƙar mahimmanci ga wannan jihar, ga dukkan al'ummar ƙasarmu. Sabili da kowa sani wannan jihar ita ce jiha mafi fama da rashin tsaro da harkokin ta'addanci. To wannan ziyarar da babanmu za ya kai a cikin wannan jihar manuniya ce da cewa lalle ta'addanci an kusa a ka ƙarshensa a cikin ƙasarmu. 'Yan ta'adda tasu ta ƙare. Ga wancan jiragen da suka samu, wanda wancan jiragen masu tahiya babu matuƙi da suka shigo ƙasarmu kwanan nan da ya wuce, da su za a ci gaba da babbake sauran 'yan ta'addar da suka yi saura a cikin ƙasarmu baki ɗaya da ma sauran ƙasashenmu na AES. Allah ka kai babanmu lafiya, ka dawo da shi lafiya. Allah ka tsare. Alhamdulillah, 'yan ƙasa, albishirinku gaba ɗaya. Salamu alaikum.
Muna da ton 500,000 can Nijar, can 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 Arlit, suna can aji. In ji Orano amma ba in ji Nijar ba. To ku zo ku ɗauki abinku, don babu mai kai ajiya gidan wanda kuke rigima da shi, kuna faɗa da mutum ka kai ajiya gidan shi, babu, ba a taɓa yi ba a duniyar nan. In ku kun haukace, mu da sauran hankalinmu. Yana da kyau ku gane wannan. Shekaran jiya kuka ce an hana ma Nijar ta sai da ma'adanin uranium kinta na waje da wanda ma yake cikin ƙasa wanda ba a hiddo ba, don an hana. Bankin Duniya, wata kotu ta Bankin Duniya ta hana. Yau kun hito kun ce kuma wanda adda kwai gare ku ajabu ku yarda a saida ba sai in an samu daidaito da ku. Ai ba mu neman daidaito da ku har abada insha Allah. Daidaito da mace amana mun rabu, kowa ya kama gaban shi. Magana ta domin Allah ita ce, ni ban sani ba, mu ne muka mance abin da suke faɗi ko mu ji da kyawu ba, ko su ne kansu ya kwance. Wannan arziki a cikin Nijar yake, a cikin Nijar ake ɗiba shi, kuma a cikin Nijar aka bar mu da ƙura da hiyaƙi da sinadarai wa'annan masu fashewa da ake sa a hiddo shi. Shi kaɗai na muka unhwana da shi, haka firaminista ya ce shekaran jiya. To yanzu mu mun ce mun amsha kayanmu, ku kun ce kuna da abin nan wurin aje, to ku to ku ɗauki abin ku ha. Don mu yanzu ba mu san duk wani abin da zai haɗa mu da ku. Ku to ku ɗauki abin ku inda za ku kaiwa ku kai, tun da banza ta shi na can aje, ku ta ku ɗauka. Da kure da mutane, ku to ku ɗauka. Ai kun san inda kamfani yake, kun yi kowa sani, domin ku kuka zo kuka kawa shi, kuka ɗibi ɗimbin arziki kuka bar mu da ƙura. Ku to ku ɗauki wanda ya saura ku ɗauka. Ana tsoron inna, in ji 'ya'yan maiya. Wallahi ku shafa makanku lahiya. Deja kawayen watsa labarunku matasa sun fara gano, sun gano cewa 'yan propaganda ne, mun hita sauraron su. Yanzu ma tikitin ma ishe mu. Nan na muka ba su labari, na muka ɗaukar labaru. Ku riƙe RFI, BBC, ni rabona da in saurare su ma har na mance, saboda na san ba za su ƙarin da komi ba.
Ba ku faɗan alheri sai ciya kan ƙasashen mu. Ku ɗauki kayan ku ha, kaddari shi ba ku kwashe kayan ku te tunda dai kun san da kuna da shi na aji.
A jiya an karanta mana labarai, ko shekaran jiya an karanta mana labarai cewa bankin hada-hadar kuɗi ta kasuwanci ta duniya ta haramta ma Nijar sayar da uranium ɗin da take da shi, da na waje da kuma na cikin ƙasa, wanda yake ajiye a ƙas da kuma wanda yake cikin ƙasar ma gabaki da wanda ba a tono ba kenan. Duka an haramta ma Nijar sayar da shi sai sun samu fahimtar juna da kamfanin Orano. Sai ga wannan rahoto, kamfanin Orano ya ce shi diya yake so a biya shi in an ƙwace ne wanda yake da shi a ƙasa, sannan idan kuma ma an sayar ne dai shi diya yake so a biya shi. To duk yadda suke nema a biya su, diya ce ta cewa in aka biya su za su ɗauki hannun kan kamfanin, ko kuma diyar wannan uranium ɗin da yake nan tatattai, duk da dai sun ce suna magana a kan shi ne. To yanzu idan kuka duba, akwai ƙarfin ido sannan akwai ƙarfin hali cikin wannan al'amarin. Wai wannan kamfanin har shi yake da damar da zai iya faɗin wa'annan abubuwan. Sun manta da shari'ar da take ƙasa ma tsakanin mu da su, wadda ma ba a fara ba kuma za a yi ta da yardar Allah. Dukkan wasu shugabanni da suka zo Nijar akan harakar uranium ɗin da suka ce za su yi gwagwarmaya, to suna fuskantar ƙalubale, suna fuskantar wasu abubuwa wanda ba su da daɗi. Baba Tanja ya yi rigima da su an 2006 ma, sai da aka canza 2006, sai da aka canza abubuwa har da farashi aka ƙara. Lokacin da suka cire Tanja da kan kujerar mulki, suka dawo suka ce su wannan fa yarjejeniyar ta 2006 ta 2006 nan ba ta yi musu ba. Ni abin da ya bani mamaki ko kuma abin da nake tausayi, shi shugaban da suka tara a wannan lokaci kuma ya aminta aka sauya aka koma bisa tsohon labari. Tanja fa ce yayi farashin da suke bawa Nijar akan kasan da Nijar take da shi. Ya ce wannan farashin bai yi ba, ya kamata su mutunta kasan da Nijar take samu akan yadda yake a farashi na duniya, yadda duniya take hada-hada shi, su ma su duba su gyara. Suka nuna ma Nijar ba ta shirya ma hakan ba, wannan ba ma tsari ba ne da ma suke kallon Nijar za ta iya yi. Yau an waye gari an ƙwace kamfanin gabaki ɗaya, yanzu kuma ga inda suke suna tsaye suna takaddama. To ban sani ba, wannan kuɗin da suke cewa sai a biya su diya, so ne suke a zo idan aka yi ai karkara ko menene, idan aka fito da shari'ar yaudarar da suke da zaluncin da suke a baya, in aka zo aka aje kolin watakila su ce to su ma an ba ko su biya mu da wannan kuɗin. Lalle akwai aiki yan uwa, amma abin da zan ƙara faɗi shine addu'ar ce za a ci gaba da yi. Wannan jagororin da suka ɗauko wannan faɗan, ku sani wannan faɗan ba nasu ba ne su kaɗai, namu ne mu duka. To sai dai mu abin da za mu iya yi abu guda biyu ne. Na farko shine za mu taya su da addu'a, sannan in ta kama mu yi zanga-zanga ne duk kafaɗin ƙasa gabaki ɗaya, mu nuna ma duniya mu akan hakan bakin rai ne bakin daga, muna tare da wannan sojojin a wannan ra'ayin nasu, CNSP muna tare da ita a mutu ko a yi rai. Wannan shine abin da duniya za ta gamsu cewa lalle wannan tafiyar tafiya ce ba ta wasa ba.
Waiwayi adon tahiya, tuna baya ke sa a gyara gaba. Bari ku ji wani saƙo na shugaban ƙasa mai girma zuwa gare mu 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa su tsaya tsayin daka bisa kai ga ƙasarsu. In ƙasarsu ta kubce musu, su ba komi ba ne. Kas su raida da abin da duk zai raba kanun 'yan ƙasa, zai kawo bambancin ƙabila da wani minakisa, kas su yarda.
Wanga saƙon tunatarsuwa zuwa ga masu yin zage-zage. 'Yan Nijar, bai dace ba, bai kuma kamata ba, wa mu wa mu 'yan Nijar muna zagin junanmu, bai dace ba. Kada ku manta, wannan zage-zagen wallahi baya da amfani. Yana kuma zubar da ƙimat wa junanmu. A duk lokacin da ya zamina ba ma kallon junanmu da ƙima ko da idon rahama, to fa abun da za ya biyo baya ba mai kyau ba ne. Don haka wannan zage-zagen mu daina wa junanmu 'yan Nijar, baya da kyau. Ba shi ba ne abun da ƙasarmu take buƙata a wanga halin da ma hali na gaba wanda za mu shiga cikin wadata da ni'ima da izinin Allah.
A saurara, a saurara.
Wallahi, wallahi, wannan ɗan tahalakin ya yi magana mai kyau, ya yi magana wadda tun asali in ka bincika tun daga 26 da aka kure ta da kyau, duka maganganun shi in ka duba abin da ya faɗa haka nan ne, haka nan ne. Amma kamun in cika surutu, sai mu tsaya mu saurare shi da ni da ku mu ji wai miye wannan bawan Allah ya faɗa, abin da ya faɗa gaskiya ne a'a, ko kuma ya faɗi abin da ya gira ne. Sai mu muka mu shari'a da kanmu da kanmu mu saurare shi.
Lokacin da Tchiani ya yi juyin mulki, 'yan Nijar gaba ɗaya suna son shi. Kaf, kowa ya son Tchiani. Amma yanzu an samu rabuwar kanu. Wasu 'yan Nijar suna son Tchiani, wasu ba son shi. Me ya kawo wannan dalilin rabuwar kanu? Akwai dalili uku zuwa huɗu. Dalili na farko, daga cikin masoya Tchiani sun kashi kashi huɗu. Lokacin da an kai juyin mulki, akwai mutanen da su tarayya ce ta ishe su. Duk wanda zai sabke tarayya a Nijar, su dai tarayya ce matsalar su. Sun ka goya mu Tchiani. A tunanin su ta in Tchiani, tun da Tchiani ya riga hau zai kama 'yan tarayya su kulle. Sai sun ka ga ba haka ba, wasu sun ka kauce. Kashi na biyu, wasu suna kishin ƙasar Nijar ne. Su ba ruwansu da tarayya, ba ruwansu da harkar siyasa, a su ƙasar Nijar ce a gabansu. To bari su kama ma Nijar a yi fafutuka, su kama ma Tchiani a yi fafutuka a kori France, saboda suna son ƙasar ta bunƙasa. To su ne irin mutanen da idan Tchiani ya daidai su yaba, idan Tchiani ya ba daidai ba su waɗi gaskiya ce kaza bai dace ba, suna da yawa. Kashi na uku, su ne mutanen da France ce kawai damuwarsu, su France ta ishe su, suna son a ga bayan France, sai sun ka goya mu Tchiani a samu a kori France cikin Nijar. A yayin da France ta an ka kori France, ɗaya saura daga cikinsu sun ka bi Tchiani, saura sun ka juya. To kashi na huɗu su ne dama su akwai munafikai, su dama ba su son Tchiani, sun ga an yi ƙarhin su ne sai sun ka goya mai saboda baya da za su iyawa. To su ne irin mutanen da in Tchiani ya yi alheri su toshe, idan ya shari su watsa, kai har kuɗi suna biyan wasu don saboda su ɓata mulkin Tchiani. To kashi na huɗu ɗin su ne ganin su ne sun ka zama fitina ga Nijar. Lalle dole ne shi a mulki, idan gwamnati ya yi abin da ba daidai ba a gaya mai gaskiya, idan ya yi abin da daidai a yaba mai. Ya kamata ka zama mai kishin ƙasa ba mai kishin Tchiani ba. Duk gwagwarmaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar Yamai da kewaye ga baki ɗayan ku mutanen mu na Niger. Akwai babban taro wanda za a gabatar, wanda za a yi addu'o'i ga ƙasar mu ta Niger da kuma saukar Alkur'ani a gobe in Allah ya kai mu rai Juma'a, da sunan cewa za a gudanar da wannan taro ne domin gabatar da addu'o'i da fatan Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin ƙasar mu da addu'o'i da saukar Alkur'ani da za a yi. Kenan ɗan feti kwansaye na musamman yana kira da dukkan jama'a ku hallari wannan wurin domin gabatar da addu'o'i da kuma saukar Alkur'ani da addu'o'in da za a yi ma ƙasar mu ta Nijar. Wato shi wannan bawan Allah abin da yake nan yana yi ce nan ya kewaya jihohi, yanzu yana Yamai kenan jiha ta bakwai kenan, Sarwan Tillabéri ta ce jiha ta takwas. Don haka ana kiran al'ummar babban birnin Yamai gabaki ɗaya da kewaye ku samu ku halarci wannan wurin domin gudanar da addu'o'i da ƙasar mu ta Nijar. Wannan bawan Allah ya zage damtse wajen maida al'amura wajen Allah a shiga ayi addu'o'i ayi sabka Alƙur'ani kan ƙasar mu ta Nijar domin a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali. Masha Allahu, ku yi mana fartajen wannan bidiyon 'yan Nijar, ina godiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.